Rasha ta gargaɗi ECOWAS kan tura sojoji Nijar. Ƙasar Rasha ta gargaɗi ƙungiyar ECOWAS game da ɗaukar matakin soji da ta ce za ta yi kan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar, tana mai cewa matakin ka iya haifar da rikicin da zai daɗe ba a ga ƙarshensa ba. Cikin wasu sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta fitar ranar Juma'a, ta gargaɗi ƙasashen yammacin Afirka da kada su aika sojoji zuwa Nijar. Sanarwar ta ce, mun yi imanin cewa matakin sojoji ba zai warware matsalar Nijar ba, a maimakon haka lamarin zai haifar da mummunan rikici wanda ba a san ranar karewarsa ba, tare da sake dagula lamura a yankin Sahel. Manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS na shirin wata ganawa a ranar Asabar domin tsara yadda za a shirya dakarun sojojin. A ranar Juma'a ne ƙungiyar ECOWAS ta amince da kafa rundunar ko ta kwana a shirye-shiryen ɗaukar matakin sojoji kan sojojin Nijar. Tun dai shugaban ƙasar Ivory Coast Alassane Ouattara ya ce ƙasarsa za ta tura sojoji kimanin 1,000 waɗanda za su bi sahun sauran dakarun ko ta kwana da za su zauna a cikin shirin ko ta kwana don turawa Nijar. Ƙasashen Amurka da Faransa da kuma Tarayyar Turai sun suka goyi bayan matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka domin mayar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum kan karagar mulki. A ranar Juma'a magoya bayan sojojin na Nijar na riƙe da tutar ƙasar Rasha sun gudanar da zanga-zanga a harabar ofishin jakadancin Faransa a birnin Yamai, inda suka riƙa kiran ƙasashen Yamma su fice daga ƙasarsu tare da kira ga Rasha ta kawo musu ɗauki. Rasha dai bata fito ƙarara ta goyi bayan juyin mulki na Nijar ba. Ƙasashen Faransa da Amurka na da sansanonin sojoji a Nijar domin yaƙar masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. ECOWAS za ta ɗora wa Rasha laifi idan Wagner ta shiga Nijar. Ƙungiyar Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma (ECOWAS) ta ce za ta ɗora wa Rasha laifi matuƙar ƙungiyar sojojin hayar Rasha ta Wagner ta shiga jamhuriyar Nijar. ECOWAS ta bayyana shigar Wagner jamhuriyar Nijar a matsayin keta haƙƙin bil'adama. Babban kwamishinan hukumar mai lura da zaman lafiya, Ambassador Abdel Fattah Musa ne ya bayyana haka lokacin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels ranar Juma'a. Ya ci gaba da cewa a yanzu Wagner na ƙasar Mali, kuma gwamnatin Mali ta ce wannan yarjejeniya ce ta ƙulla da ƙasar Rasha, don haka za mu yi masu hukunci da kalamansu waɗanda ke nuna ayyukansu na keta haƙƙin bil'adama. Ayyukan ƙungiyar Wagner ka iya wargaza yankunanmu, matuƙar sojojin Wagner suka shiga Nijar, to za su ɗora alhakin kan ƙasar Rasha. ECOWAS ta yi amfani da ƙarfin sojoji a ƙasashe shida kafin Nijar, in ji alƙaluma. Daidai lokacin da hankula suka tashi bayan matakin ƙungiyar ECOWAS na shirin amfani da ƙarfin sojoji wajen dawo da mulkin farar hula a jamhuriyar Nijar. Wasu alƙaluma sun tattaro yadda ƙungiyar a baya ta yi amfani da ƙarfin wajen dawo da dimokuraɗiyya a wasu ƙasashe har guda shida na nahiyar Afirka. Tun shekara 32 da suka gabata, ƙungiyar ECOWAS ta fara amfani da ƙarfin soji wajen tabbatar da dawowar mulkin dimokuraɗiyya a ƙasashe, inda shekarar ta 1990 ƙungiyar mai mambobi 15 ta haɗa da wata runduna ta musamman mai ƙunshe da dakaru kusan 20,000, galibi sojojin Najeriya waɗanda suka yi yaƙi a Liberia da nufin kawo ƙarshen yaƙin basasar da ƙasar ta faɗa, wanda zuwa shekarar ta 1997 suka yi nasarar mayar da ƙasar ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya bayan gudanar da zaɓe. A shekara ta 1997 ECOWAS ta sake aikawa da dakaru Saliyo, waɗanda suka kawar da sojojin da suka yi juyin mulki tare da mayar da shugaba Ahmad Tejan Kabbah kan kujerarsa, inda a shekarar ta 1999 suka sake fatattakar 'yan tawayen ƙasar gabanin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ja ragamar aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar a shekarar ta 2020. Cikin shekara ta 1999, ECOWAS ta aike da dakaru Guinea-Bissau bayan sojoji sun hamɓarar da gwamnatin João Bernardo Vieira, yayin da kuwa Ivory Coast cikin shekara ta 2003 aka ga dakarun ƙungiyar 1,300 don daƙile yaƙin basasar ƙasar. Haka zalika a shekara ta 2013, ECOWAS ta yi aike dakaru Mali don yaƙi da 'yan tawaye gabanin kare aikin rundunar cikin watan Yunin da ya gabata. Bugu da ƙari, an ga dakarun ECOWAS a Gambia cikin shekara ta 2017 lokacin da Yahya Jammeh ya ƙi amincewa da sauka daga mulki don hawan zaɓaɓɓen shugaba Adama Barrow.
Rundunar Sojojin Saman Najeriya ta ce tana jiran umarnin Tinubu don cika aiki. Rundunar Sojojin Saman Najeriya ta ce ta shirya tsaf don cika duk wani umarni da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ba su na cika aiki. Babban hafsan hafsoshin rundunar mayaƙan saman ƙasar, Air Marshal Hassan Bala Abubakar, ke bayyana hakan ne a wani babban taro da ya yi da dukkan kwamandojin rundunar. Air Marshal HB Abubakar ya ce rundunar za ta ci gaba da miƙa wuya da yin biyayya ga shugabannin fararen hula a kowane lokaci, sannan za ta ci gaba da zama cikin shirin ko ta kwana. Babban hafsan hafsoshin mayaƙan saman Najeriya ya yi bayanin ne yana cewa yanzu haka abin da ke faruwa a Najeriya da ma makwabtanta Afirka ta Yamma wani sha'ani ne mai sarƙaƙiya da ke iya tasiri kan yanayin siyasar yankin. Wannan dai duka na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ECOWAS ke baiwa dakarun ƙasashen umarnin su zauna cikin shiri don afkawa ƙasar Nijar da nufin maido dimokuraɗiyya, muddin sojojin juyin mulkin suka ci gaba da bijirewa da ƙa'idoji da sharuɗɗan da aka gindaya musu. An kama tubabbun 'yan Boko Haram uku a hanyarsu ta zuwa Sambisa don kai wa 'yan ta'adda kayan amfani. Wasu tubabbun 'yan Boko Haram da aka mayar a garin Bama da ke jihar Borno sun sake shiga hannu kan zargin haɗa kai da 'yan ta'adda, kamar yadda shafin Zagazola Makama ya rahoto. An kama su ne tare da wasu mutane biyu a hanyarsu ta zuwa dajin Sambisa don haɗuwa da 'yan ƙungiyar ta'addancin. An tattaro cewa suna ƙoƙarin kai wa mayaƙan ƙungiyar ta'addancin kayayyakin amfani a ƙauyen Baram wanda aka fi sani da Daula Market lokacin da suka shiga hannu. Tubabbun 'yan ta'addan uku da ke zaune a garin Bama suna taimakawa 'yan Boko Haram da kayayyakin amfani kamar su abinci, man fetur da tayoyin babura da sauran kayayyakin amfani. Garin Bama ya fuskanci irin waɗannan lamura da dama na tubabbun 'yan ta'adda da ke haɗa kai da masu tayar da ƙayar baya wajen farmakan dakarun sojojin Najeriya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta fara razana da yaɗuwar corona. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce yawan mutanen da suka kamu da cutar corona a faɗin duniya ya ƙaru da kashi 80 cikin 100 a watan da ya gabata. WHO ta bayyana wannan sabuwar ƙididdigar ce bayan da hukumar lafiyar ta gano wani sabon nau'in cutar ta corona da ta sanya wa suna Omicron EG5. Cikin watan Mayun da ya gabata ne WHO ta bayyana janye cutar corona daga nau'ukan cututtukan da ke zama barazana ga duniya, sai dai ta yi gargaɗin cewa kawar da cutar za ta ci gaba da yaɗuwa gami da rikiɗewa ko hauhawar wasu nau'ukanta, lamarin da zai haifar da ƙaruwar mutanen da ke kamuwa da cutar da kuma salwantar rayukan wasu. Cikin rahoton da ta wallafa a duk mako, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce yawan waɗanda suka kamu da corona daga ranar 10 ga watan Yuli zuwa ga 6 ga watan nan na Agusta ya kai ƙarin kusan mutane miliyan 1.5 a sassan duniya. Sai dai adadin waɗanda cutar ke sanadin mutuwarsu ya ragu da kashi 57 cikin 100 zuwa mutane 2,500 cikin wata guda. To amma duk da hakan a iya cewa tsugunno ba ta ƙare ba, domin hukumar ta WHO ta yi gargaɗin cewa adadin waɗanda ke kamuwa da cutar ta corona da kuma yawan waɗanda suke mutuwa a dalilinta ya zarce waɗanda ake bayyanawa a hukumance, saboda ƙasashe da dama ba su tashi tsaye wajen gwaji da aiwatar da sauran matakan sa ido kamar yadda suka yi a lokacin da annobar ta ɓarke. Wani sashe na rufin babban masallacin Zaria ya rufta. Bayanai sun yi nuni da cewa wasu da dama sun jikkata a ibtila'in wanda ya faru a yayin da ake sallar la'asar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Rahotanni daga Zaria a jihar Kaduna, Najeriya na cewa mutum huɗu sun rasa rayukansu bayan da wani sashe na rufin babban masallacin masarautar Zazzau ya rufta a ranar Juma'a. Bayanai sun yi nuni da cewa wasu da dama sun jikkata a ibtila'in wanda ya faru yayin da ake sallar la'asar da misalin ƙarfe 4 na yamma, kamar yadda Sarkin Zazzau Malam Ahmed Nuhu Bamalli ya ce. Sarki Bamalli, a cewar jaridar Daily Trust, ya ce masarautar ta gano wani sashe Wani sashe da ya tsage a rufin ginin masallacin, kuma ana da niyyar gyarawa kafin wannan al'amari ya faru. Bamalli ya kuma aika da saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda haɗarin ya ritsa da su. Masallacin na masarautar ta Zazzau daɗaɗɗen gini ne mai ɗimbin tarihi da aka yi ta sauya masa fasali. Manoma Najeriya sun tafka asarar Naira biliyan 577. Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya ta bayyana cewa ɓangaren noma ya tafka asarar Naira biliyan 577 sakamakon ambaliyar ruwa ta mamaye jihohin ƙasar da dama a bara. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce an bayyana adadin maƙudan kuɗaɗen da aka tafka asararsu a cikin wani rahoto na hukumar ƙididdigar, wanda kawo yanzu ba a fitar da shi ba a hukumance. Babban jami'in bayar da alƙaluma na ƙasa, Semiu Adeniran, ya ce kafin tattaro rahoton, sai da hukumar ƙididdigar ta gudanar da bincike tare da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya har ma da Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta ƙasa (NEMA). Binciken ya mayar da hankali ne kan jihohin Anambra da Bayelsa da Delta da Jigawa da Kogi da kuma Nasarawa. Sai dai alƙaluman sun nuna cewa jihar Jigawa ce ta fi shan wahala, ganin yadda ambaliyar ruwan ta shafi sama da kashi 90 cikin 100 na magidanta a jihar. Adeniran ya ce ambaliyar ruwan ta kuma yi ta'annati ga harkokin kasuwanci gami da katse wasu muhimman ayyuka, amma dai ɓangaren noma ya fi tagayyara. Matsalar dai ta haddasa ƙarancin girbi da kashi 94, yayin da farashin kayan abinci ya yi tashin gwauron zabi. An amince da motoci marasa matuƙa su fara ɗaukar fasinja. Hukumomi a jihar California ta Amurka ta amince da faɗaɗa ayyukan tasi marasa matuƙa zuwa birnin San Francisco tare da ba su damar ɗaukar fasinjoji. A yanzu an baiwa kamfanonin Waymo da Cruise da ke ƙera irin waɗannan motoci damar fara ɗaukar fasinjoji da motocin a birnin. An fara amfani da direbobi marasa matuƙa a birnin San Francisco a shekara ta 2014 tare da samar da mutumin da zai zauna ciki domin kula da lafiyar direbobin. Masu sukar tsarin sun ce motocin suna da hatsari, sannan sukan janyo cunkoso ga manyan da ƙananan tituna. Masu goyon bayan shirin sun ce motocin za su taimaka wa masu larura ta musamman tare da kawar da bambance-bambancen da ake nuna wa fasinjoji.